Idan akwai abu ɗaya da na koya a rayuwa shine akwai abubuwa da yawa da za su faru da ni, akwai abubuwa da yawa da za su zo mani da jarabawa ce daga Allah. Idan akwai jarabobi da yawa na rayuwa, abubuwa da yawa da za su faru da kai a rayuwa, and sai ka ga cewa wai abin da yake karhin ka, abin da Allah ne kaɗai zai iya canza shi, sai ka ga muna ƙoƙari wai sai mu ce wai mu dole sai mun canza shi, dole ne sai mun bi da shi yanda mu muke so, dole ne sai rayuwa ta bi da mu yanda mu muke so. Amma idan kana neman natsuwa da kwanciyar hankali a rayuwanka, to ka gane cewa akwai abubuwa da yawa na rayuwar nan da sun faru ne daga Allah, sannan kuma Allah ne kaɗai zai iya canza su, baka iya canza su. Abinda kawai zaka iya bi da su shine addu'a. Akwai kuma abubuwan da zaka iya canza, to wa'annan abubuwan su ne ya kamata kai focusing on. Mu ringa cire ranmu daga abubuwan da muka san cewa ba mu iya control, ba mu iya canzawa. Mu bar su, mu bi su da addu'a, mu bar ma Allah. Abubuwan da muka san za mu iya canzawa, abubuwan da muka san muna iya samun control over, abubuwan da muka san cewa maybe idan muka taɓuka wani abu zai ɗan gyaru, to su ne ya kamata mu mai da hankalin mu akai. Ni shawara ta ga mutane shine in abu ya faru da mu, mu iyakar ƙoƙarin mu mu ga cewa mun fawwala ma Allah, ku ci gaba da addu'a, ku iyakar ƙoƙarin ku ga ku ci gaba da rayuwar ku. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa an gane, Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum. To a kullum dai ina tuna mana mu kula da lafiyar kwakwalwar mu, mu nema ilimin emotional intelligence, kuma nemi zaman lafiya da kwanciyar hankali a koda yaushe.